السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa mata masu albarka, sati ya sake zagayowa da yardar Allah domin mu kawo wani ɗan wani tsokaci da muke so a sake ɗan tintintini da tunani. Kullum ina yaba mana akan ƙoƙari da muke da shi da juriya da jajircewa, kasantuwan mu ɗin Allah ya yiwo mu wasu irin halittu ne na musamman, kuma aka ba mu sunaye daban-daban. A wani wurin a ce mace ta ƙwarai, wani wajen a ce mace wayayyiya, da dai sauran duka sunayen da malamai suka ba wa mata. Kin san ba za a bata wannan suna haka kawai ba, sai tare da wani irin gudunmawa da za ta bayar ko jajircewa da za ta yi a cikin rayuwanta na zamantakewa. ‘Yan uwa mata, kamar yadda muka faɗa kullum, a yau ina so mu ɗan yi tambihi ko tintintini akan wace ce mace wacce take wayayyiya. Kullum in muka yi magana, mu ƙaddara da cewa ba dukkan abin da dama mu muke so ne shine yake faruwa ba, amma dai mu sani cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gwada cewa abu na farko da za a yi mana tambaya bayan sallah shine miji. To wannan dalilan shi yasa tunda Allah ta'ala ya riga ya yi mu da su aminan juna ne, ko mu ce cikin umma ne ita mace da ɗa namiji, matuƙar dai ma'auratayyan juna ne. Saboda haka ‘yar uwa, sai muke ganin tunda musulunci ya kambama ki, ya baki har matsayi, ya ce mijinki yana da buƙatar a matsayinki ta mace wayayyiya ko mace mai hankali ko ma me kika fassara, yana da buƙatar nau'i huɗu tare da ke. Wannan nau'o'uka guda huɗu, yana da buƙatar ki zame masa uwa. Uwa ba wai don cewa ba shi ke ce uwarsa ba, a'a, wal iyazu billah, wancan kawai dai an yi kinaya ne a matsayin uwa. Ya rasa uwa a lokacin da ke ce yanzu kike a matsayin uwa, a lokacin da shi da yake gida mamansa yake tunkara da dukkan lamurransa. Duk abin da ya shige masa duhu ko ya masa tsanani, uwa ce take kan gaba wajen ta rarrashe shi, ta ji meye damuwansa, kuma ta yalwata ƙirjinsa. Tun yana ɗan ƙanƙaninsa ƙirjinta shine wajen kwanciyansa, don haka zai zo jikin uwarsa ya faɗa. Har malamai suka ce ƙasa ma a lokacin da aka kai ɗan adam a cikin kabari, a lokacin da ya shiga kabari, kamar uwa ta manta da ganin ɗanta ko kuma ta ɗauki lokaci bata gan shi ba, duk da cewa daga cikinta ya fito kuma Allah ya alƙawari cikinta zai koma kuma za a sake fidda shi wani fita na daban. To wannan malamai suka ce kamar ɗa ne ya ɓace ga barin uwarsa, bayan ya ɓace.
Ta kusan fidda tsammani daga gare shi, sai kuma kwatsam sai ga yaron nan ya dawo babu zato ba tsammani. Wani irin runguma mahaifiya take yi ma yaronta domin ta sanyi a ƙirjinta, ta rungume shi tana shafa masa kai. Aka ce irin wannan runguman shi ne ƙasa za ta yi mana. Duk da cewa wunin farko ko ranan farko ko kwanan farko da mutum zai yi a ƙabari shi ne kaman baƙon abu a cikin lamarinsa farko na duniya. To amma dai ita ƙasan takan masa maraba ne da zuwa, kuma takan lallaɓa shi. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wasu lokutan takan masa kaman irin damƙa ne wanda har jijiyoyinsa sukan so su tsitstsinke. Kuma wannan fa danƙan shi ne na tausayinta, irin ka rungumi ɗanka yayin da ka daɗe baka gan shi ba, runguman murna ne ta masa. Ina kuma ga wanda ita kuma dama za mu iya cewa ta kauce wa dokokin Allah, fajira ce ko kafira ce, duk matsayinsu ɗaya ne, tunda duka azaba za su sha a gaban Allah ko kuma a ran da suka shiga. To ‘yar uwa, irin wannan runguman nake faɗa, yayin da mijinki ya dawo, ke kuma yanzu tun da dama yanzu babu uwarsa, ke ce a madadin, ba ana nufin uwansa ta zama haƙiƙi ba, a'a, wannan majazi ne. Ke ne kuma yanzu zai dawo da damuwansa kanki, ke ne za ki shimfiɗa ƙirjinki, ya kwantar da kansa a jiki, ki lallashe shi, ki bashi maganganu, ki kwantar masa da hankali, duk abin da yake da buƙata. Shi yasa aka ce da zaran ya shigo cikin gida, kallonsa kawai in kika yi, kin san menene damuwan da yake tare da shi. Idan kin so za ki iya magancewa ki warware, idan kuma baki so ba, ke ma naki iblisan suna tare da ke, sai ki yi watsi da shi. Wannan watsi da shi ɗin kuma kin yi watsi ne da kanki. Da haka a matsayinki na uwa, kina ba da naki gudunmawan a lokacin da mijinki ya zo gare ki da damuwansa da fitintunin da yake cikin ransa, ki riƙa ɗauka cewa duk damuwan da zai samu yana samu ne a madadinku ko kuma a dalilinku, ko ke ko yaranki. Duk abin da yake da buƙata a wannan lokacin na shigowa cikin gida, na cire masa kaya ne, na taimakonsa ne, na zaunar da shi ne, na bashi ruwa ne. Wata ma kuma tana Allah Allah ne da zai ce wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, sai ta ce kai, ni fa wallahi ba shigowanka gidan nan ba ne, na rantse da Allah fitina. Kai in baka waje ma dai kamar mutum ya fi samun kwanci, in kana waje kamar an fi samun kwanciyar hankali. ‘Yar uwa, in ko babu komi na san an ce wai yau da gobe ana samun gundura da juna. To amma kamar yadda muka yi bayani wa'incan satuttuka da suka gabata, shi fa gundura yana zuwa ne a yanayi ɗaya. Ta yiwu ke ce baki iya siga ko kuma yanda za ki yi tarban mijin ba. Idan har kika iya siga ko kaloli na tarbansa, babu yadda za a yi ku gundura da juna. A matsayinsa na wanda ya dawo gidan, wanda kuma ke ne yake da buƙata, kuma ai dama ƙaramar danga tana da daɗin ƙetara ko? Saboda haka kowane irin shara, kowane irin tarkace, kanki za a zo, kanki za a jibga, kanki za a yi komi. Don haka ki ji tsoron Allah a matsayinki na wanda a ranar kiyama babu abin da yake kanki, dama ke kawai wannan ihsanin aka ɗora miki, komi nasa ne a cikin gidan, zai kawo miki, zai yi kaza, zai yi kaza. Ke kuma wannan rayuwan ake so ki kwantar mishi da hankali, ki zame mishi babbar mahaifiya a wajensa ta ɓangaren bashi shawarwari, ta ɓangaren nusar da shi abin da ya kamata ya yi, ta ɓangaren rarrashinsa, don wani lokacin rai yakan samu ɓaci, ya ce shi wallahi ba zai yi kaza ba, ko wallahi ba wanda ya isa ya sa shi kaza. Ke kuma ba da aikin soja ba, da ɓangaren hikima da dabarbaru irin naki da Allah ta'ala ya miki, kin lura dama kowane namiji akwai irin yaren da yake fi karɓansa. Idan ta ɓangaren naki mijin ta ɓangaren tuwo ya fi auki, To kin ga dama kin shirya naki tuwon, kin shirya naki miyan, kin shirya yadda zaki kwantar masa da hankali.